الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafin da za mu riƙa karanta shi insha Allahu a ranakun Laraba kuma a wannan masallaci shine Matnul Aqidati Tahawiyya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin karatun da za mu yi. Galibi يطلق العلماء هذه التسمية على كتاب مختصر متداول بين أهل العلم وطلابه. Akasari idan ka ji malamai sun ce matnu, to suna nufin takaitaccen littafi, wato littafi ɗan ƙarami wanda ɗalibai suke riƙewa suna samun ilimi. Don haka yasa kake jin wasu littafai ana jingina su da kalmar matnu, kamar misali Matnul Wasitiyya, wal muradu bihi mukhtasar fil aqida li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wa hadha al-mukhtasar yusamma al-aqidatu al-wasitiyya. Wato Shekul Islam Ibn Taymiyya ya rubuta littafi zai iya ɗaukansa hali ne na malamai tun daga zamanin farko. Malamai suna rubuta ƙananan littafai saboda ɗalibai, kuma ba ɗalibai kaɗai ba, sukan yi irin waɗannan ƙananan littafai ne saboda su sauwaƙe wa mutane fahimtar ilimi. Don haka yasa inda duk ji an ce matnu, tamyizul kitabi an sharhihi, ana bambanta asalin littafi ne da kuma sharhinsa. Da ce matnul wasitiyya, matnul tahawiyya, bi ma'ana tamyizan lahu an sharhi tahawiyya. Babu mamaki kana jin ana kira littafi da sunan sharhul aqidati tahawiyya, to akwai kuma matnul aqidati tahawiyya, sun bambanta. Idan aka ce matnul aqidati tahawiyya, ana nufin littafi ƙarami al-mukhtasar mutadawilun bayna ahli al-ilmi wa tullabihi. Idan aka ce sharhul aqidati tahawiyya, hadha huwa kitabun akhar, wani littafi ne daban wanda aka yi sharhin wannan ƙaramin littafin. To akasari al-mutun adatan ma takunu mukhtasara. Galibi malaman sunna idan suka rubuta littafi ɗan ƙarami sukan kira shi matnu. Waɗannan ƙananan littafan ba a yin su da girma. Tahwi ma'ani kasira wa qawa'ida muhimma fil ilmi allazi ulifat fihi. Littafi ne ɗan ƙarami amma ya ƙunshi ma'ana mai yawa Kuma yana ɗauke da ƙa'idar ilimi wanda aka rubuta wannan littafin a kansa. Kamar misali, idan aka ce al'aqidatu tahawiyya, ana nufin ƙaramin littafi wanda ya ƙunshi ƙa'idoji na aqida. Idan ka duba littafin al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, al-Imam Bukhari yana da littafin da ake kiransa Khalqu Af'alil Ibad, shafi na 244, ya kawo maganar al-Imam Khalil bin Ahmad al-Farahidi rahimahullahu ta'ala, yana cewa yuqallalu kalam li yuhfaza wa yuqsaru li yufhama. Malamai sukan taƙaita magana saboda a fahimce ta, saboda a haddace ta. Suna yawaita magana don a fahimce ta. Idan aka yi ɗan ƙaramin littafi, to asali abin da ake so ga ɗalibi shine ya haddace. Don haka duk littafin da ka ji an kira shi matnu, to abin da ake so da ɗalibi shine ya haddace wannan littafin. Al-Imam Khalil bin Ahmad al-Farahidi yana cikin malaman sunna na farko, Allah ya ji kanshi. Yuqallalu kalam li yuhfaza wa yuqsaru kalam li yufhama. Don haka wannan littafin da muke kira al-Matnul Aqidati Tahawiyya, littafi ne da al-Imam Tahawi ya rubuta saboda a haddace. Yahtawi al-aqida allati katabaha al-Imam Tahawi fa nusibat ilayhi. Wa ya rubuta littafin? Sunansa al-Imam Tahawi. Don haka yasa ake jingina littafin gare shi, al-Aqidatu Tahawiyya, wato littafin aqida wanda al-Imam Tahawi ya rubuta. Akwai matsaloli guda bakwai waɗanda ya kamata mu yi magana a kansu kafin mu shiga karatun littafi sosai. Matsala ta farko, akwai buƙatar a san wanda ya rubuta littafin nan. Shine al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad at-Tahawi, wata alƙarya da take ƙasar Masar ita ce ake kira Tahawi. Mutumin wannan alƙarya ne, don haka yasa ake jingina shi gare ta, at-Tahawi. Littafinsa ko a kira sa al-Aqidatu Tahawiyya. Wannan malami, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, ya yi karatu wajen malamai da yawa. Ana cewa qad arba adaduhum ala 300 shekhin, za su kai kamar malamai 300 waɗanda ya yi karatu a gabansu. Wa asna alaihi ghairu wahidin min al-a'imma, manyan malamai a tarihin musulunci sun yaba ma iliminsa da kuma aqidarsa, kamar misali al-Imam Zahabi, kamar al-Imam Ibn Kasir wa ghairuhuma. Ya rubuta littafai, kusan dukan littafan da al-Imam Tahawi ya rubuta Allah maɗaukaki ya musu albarka. Lahu min at-tasalif ma huwa fi ghayati at-tahqiq wal jam'i wa kasrati al-fawaid. Daga cikin waɗannan littafai akwai littafin da ake kira Ma'anil Athar, wanda littafi ne jama'a fihi al-abhath al-fiqhiyya al-maqruna bi daliliha ma'a munaqashati al-khilaf wa tarjih. Littafin Ma'anil Athar yana da muhimmanci ƙwarai. Ya ɗauko matsaloli na fiqhu, ya yi maganganu a kansu tare da dalilai da munakasha na saɓani da aka samu a fahimtar malaman suna na farko, sannan ya bayyana fahimta mafi rinjaye. Don haka littafi ne wanda zai yi wuya ka samu wani malami wanda ke ƙoƙarin sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙoƙarin mallakarsa ba. Sannan akwai ɗan uwan wannan littafin Ma'anil Asar, yana da nasa ɗan uwa da ake kira Mushkilul Athar. Shi ma littafin al-Imam Tahawi ne. Ya rubuta littafin saboda warware matsala da akan samu ta sashin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa kakan karanta hadisi Sai ka ga wani hadisi kuma wanda kamar yana karo da wannan. To idan kana son ka samu waraka, ka nemi littafin al'imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala, Ma'anil Asar da kuma Mushkilul Asar. Waɗannan littafai suna warware matsaloli na fiqhu da kuma fahimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamin ya rasu a ƙasar Masar, hijira na da shekara 321 bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara 300 cif. Kenan yanzu shekararsa 1111 da mutuwa, shekara 1111 rabonsa da duniya. An binne shi a makabartar da take ƙasar Masar, ana kiranta Alƙarafa, wata makabarta ce shahararriya. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Za ka ga tarjamar al'imamu Tahawi a kusan duka littafan tarihi na musulunci, musamman Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 15, shafi na 27, Albidayatu wan Nihaya, mujallar na 11, shafi na 174, da Tazkiratul Huffaz, yana mujallar na 3, shafi na 808. Wannan ita ce matsala ta farko da ya kamata mu sani. Duk sa'ilin da za ka karanta wani littafi, yana da kyau ka san wanda ya rubuta shi. Wanda ya rubuta wannan ɗan littafin da yake hannunmu shine al'imamu Tahawi. Kaga dai littafin ƙarami, amma wanda ya rubuta littafin yanzu rabonsa da duniya shekara 1111. Anya littafin da bai samu albarka ba kamar wannan ya ratsa shekara 1000 a duniya bai ɓace ba? Allah shi samu gani. Matsala ta biyu, هذه العقيدة التي كتبها الطهاوي رحمه الله تعالى ذكر فيها جملا من عقائد السلف الصالحين. الإمام الطهاوي يا رب wannan ɗan littafi, cikinsa ya yi bayanin aƙida ta wato malaman sunna na farko, amma ya yi bayanin a dunkule aƙidar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tabi'ai da tabi'in tabi'ai wa man tabi'ahum min ahli sunnati wal jama'a, wallati yuqarriruha a'immatul ahnaf. Saboda shi al-imam Tahawi kana ala mazhabi Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, wa qad bayyana fi muqaddamatihi maqsudahu min dhalika. In ka buɗe shafi na farko na littafin, ka buɗe shafi na farko na wannan littafin Matnul Aqidati Tahawiyya, ya bayyana dalilin da yasa ya rubuta wannan littafin, manufarsa. Yana cewa: hada zikiru bayani i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a. Wannan littafi na ambaci bayani ne da ya danganci aqidar Ahlus sunna wal jama'a ala mazhabi fuqaha'il milla, akan mazhabar malaman fiqhu, wato na tafarki na addinin musulunci, tafarki kamar mazhaba ta al-imam Abu Hanifa, Abi Hanifa ta An-Nu'man bin Sabit al-Kufi, da almajiransa guda biyu, Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari da Abi Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Waɗannan almajiran al-imam Abu Hanifa ne. Allah Maɗaukaki ya musu rahama. Ridwanullahi alaihim ajma'in. Wa ma ya'taqiduna. Ya rubuta wannan dan littafi saboda ya bayyana aqidar al-imam Abu Hanifa da almajiransa guda biyu, abin da suke kudurtawa min usuluddin, abin da ya danganci asalin addini, wa yadinuna bihi li rabbil alamin. Amma a littafin aka sa rabbil alamin kadai ko abin da suka yi riko da shi a matsayin addini, suna bautan Allah ubangijin talikai. Sannan ya shiga cikin littafin ya bayyana jimloli 105 a wannan littafin.
Ya yi bayanin bi ma'ana fa balaga ma zakarahu 105 jumlatan min al-umuri allati yu'minu biha Ahlus sunna wal jama'ati ammatan. Abinda Ahlus sunna suke imani da shi a dunkule, ya rubuta jumloli kamar guda 105. Ya fara da bayanin kadaitar Allah Tabaraka wa ta'ala, thumma khatama risalatahu bi bayani wasatiyyati hadha ad-din. A ƙarshen littafin yayi bayanin cewa addinin musulunci addini ne da aqidarsa ke tsaka-tsaki, babu tsanantawa sannan kuma babu sassauci, bainal ghuluwi wat taqsir. Matsala ta uku, wannan littafi ya taho da bayani sahlatul ibara, kalmominsa suna da sauƙin fahimta, wadihatul ma'ana, taqsimu bil jam'i wal ikhtisar. Dalilin haka yasa Allah Maɗaukaki ya ma littafin albarka. Malamai a tsawon tarihi suka yi ta ƙoƙarin sharhansa, saboda littafi ne ɗan ƙarami amma sai ya ƙunshi gaba ɗaya aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Duk da cewa ya yi magana akan ya rubuta littafi ne akan tafarkin malamin mazhabarsa al-Imam Abu Hanifa da almajiransa guda biyu, amma aƙidar aƙida ce babu shakka ta Ahlus sunna wal jama'a baki ɗaya. Wannan dalili yasa aka samu malamai suka yi ta sharhan wannan littafin, saboda littafin mahallu ijma'in wa ittifaqin bayna ahli ilmi. Kowace mazhaba daga cikin mazhabobin nan na musulunci guda huɗu, mazhabobin fiqh, ta yarda da abin da al-Imam Tahawi ya faɗa a littafinsa. Don haka yasa malaman sunna suka karɓi littafin baki ɗaya, aka samu malamai da suka dinga sharhansa. Daga cikin sharha da aka yi maɗan littafin nan akwai sharha wanda ya fi karɓuwa ya fi shahara, shine sharhan Ibn Abil Izz al-Hanafi, Sharhul Aqidati Tahawiyya, littafin Ibn Abil Izz al-Hanafi. Kaga shi Ibn Abil Izz wanda ya sharhan littafin nan, littafin al-Imam Tahawi, baya yana mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, bi ma'ana mazhaba su guda da al-Imam Tahawi. Ya rasu hijira na da shekara 792. Wanda ya yi sharha mafi karɓuwa shine Ibn Abil Izz al-Hanafi, shekararsa 640 da mutuwa yanzu. Allah maɗaukaki ya masa rahama. Haisu kataba sharhan mutawwalan alaiha, ya rubuta babban littafi yana sharhin wannan ƙaramin littafi na al-Imam Tahawi. Kuma abin da ya sa littafinsa ya samu karɓuwa wajen Ahlus sunna gaba ɗaya, Ibn Abil Izz al-Hanafi, li'annahu istaqa maddata hadha ash-sharh min kutub ahli sunna, la siyama kutub Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmizahu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahum Allah ta'ala. Ibn Abil Izz al-Hanafi ya ɗauko maganganun Shaykh al-Islam da almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yayi sharhan littafin al-Imam Tahawi, wato shine Sharhul Aqidati Tahawiyya, shekararsa 640 da mutuwa yanzu, Allah maɗaukaki ya ji kanshi. Mutum na biyu wanda ya yi ma littafin nan sharha ana kiransa Muhammad bin Muhammad bin Mahmud Akmaluddin. Ya rasu hijira na da shekara 786, shekarunsa 646 da mutuwa yanzu. Wa kana mu'asiran libna Abil Izz al-Hanafi, sun yi zamani guda da Ibnu Abil Izzi wanda ya yi sharhan Matnul Aqidati Tahawiyya. Nasa littafin warka 57 ne kawai, amma sharha na Ibnu Abil Izz al-Hanafi littafi ne mai girma. Mutum na uku wanda aka ba da labarin ya yi sharhan littafin shi ne wani malami da ake kiransa Ismail bin Ibrahim bin Hamdin Ash-Shaybani Abul Fada'il, yana ɗaya daga cikin shahararru na alƙalai da suka zauna a ƙasar Syria a birnin Damascus.
Ya rasu hijira na da shekara 629, shekarunsa 803 da mutuwa yau. Allah maɗaukaki ya masa rahama. Akwai tarjamarsa a littafin Albidayatu wan Nihaya, littafin Ibn Kasir, a mujallar na 13, shafi na 136. Mutum na huɗu shine Najmuddin bin Abdullahi Turki, malamin Turkiya, ya rasu hijira na da shekara 652, shekarunsa 780 da mutuwa yanzu. Allah ya masa rahama. Ya yi ma wannan littafin sharha, ya masa suna Annurul Lami'u fi fil wal Burhanu Sati'i, wato sunan da ya ba ma sharhan da ya yi ma Matnul Aqidati Tahawiyya. Sannan mutum na biyar shine Hibatullah bin Ahmad bin Mu'alla bin Mahmud Shuja'uddin Turkistani Al-Hanafi, ya rasu hijira na da shekara 733, shekarunsa 699 da mutuwa. Allah ya masa rahama. Ya rubuta nasa sharha, yana da warkoki 149 kacal. Sannan mutum na shida shine Mahmud bin Ahmad bin Mas'ud ad-Dimashqi, wanda ake kiransa Ibn Suraj, ya rasu a Damascus shekara ta 771 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka samu littafin Kashfu Dhunun, littafin Alhaji Khalifa rahimahullahu ta'ala, ya kawo sunayen waɗannan littafai, yana cewa wannan malamin ya yi manasa sharhan littafin da suna Alqala'idu fi Sharhil Aqaid. Mutum na bakwai shine Surajuddin Umar bin Ishaq al-Hindi, wani Indiyan musulmi, ya rubuta sharhan wannan littafin, ya rasu hijira na da shekara 773, shekarunsa 659 da mutuwa yanzu. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Sannan mutum na takwas, Al-Maula Abu Abdullah Mahmud bin Muhammad bin Abi Ishaq Al-Qustantini, shi ma mutumin Turkiya, ya gama sharhan nasa littafi hijira na da shekara 916, shekarunsa 515 da rubuta wannan nasa sharhan. In ka duba Kashfur Zunun, labari na 1143. Sannan mutum na tara shine Kafi Hassan Afnadi, shi ma mutumin Turkiya, ya rasu hijira na da shekara 1025, shekarunsa 407 da rasuwa yanzu. Allah maɗaukake masa rahama. Yana kira nasa littafin da suna Nurul Yaqin fi Usulid Din. Sannan mutum na 10 shine Muhammad bin Abi Bakar, wanda aka san shi da suna Ibn Bintil Humairi, yana cikin almajiran al-Imam Sakhawi, babban malamin hadisi. Allah maɗaukake masa rahama. Yana kiran nasa sharha Sharhu Aqaidi Tahawi. Ya gama rubuta nasa littafin hijira na da shekara 881. Mutum na 10 shine al'allamatul faqih al-Sheikh Abdul Gani bin Talib, wanda aka san shi da suna Al-Maidani, ya rasu hijira na da shekara 1298, shekarunsa 132 da mutuwa yanzu. Akwai mutane guda biyar, in ka duba Kashfin Zunun, ya ce waɗanda suka rubuta sharha na Matnul Aqidati Tahawiyya ba a ma san su ba, wato ba a ma san suwaye waɗanda suka rubuta littafan nan ba, amma akwai littafan guda biyar sun ɓace a tarihi, littafan kuma suna nan. A waɗannan waɗanda muka ƙirga malamai ne waɗanda sun riga, wato sun daɗe da barin duniya. Allah Maɗaukaki ya musu rahama. Dukkansu sun rubuta sharha ma wannan ɗan littafin ƙarami. In ka dawo ga wannan zamani namu, fitattun malamai da aka yi, kamar misali a Sheikh Abdulaziz bin Baz ya yi sharhan Matnul Aqidati Tahawiya, hakanan a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi ta'aliki ma Al-Aqidatu Tahawiya. Sannan kuma akwai fadilatu Sheikh Sifar bin Abdurrahman Al-Hawali hafizahullahu ta'ala, Shi ma ya rubuta sharha na wannan littafin. Daga cikin malamai na wannan zamani waɗanda suka rubuta sharha ma matnul aqidati tahawiyya, wallahi sun kai kamar mutum 20. Don haka littafi ne da ya samu karbuwa a duniyar musulunci tun daga zamanin da har zuwa wannan zamani. Dalili, saboda abin da malamin ya faɗa ya dace da aqidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqidan sahabban manzon Allah da tabi'ai da kuma tabi'in tabi'ai. Matsala ta huɗu, littafin aqidan nan da za mu karanta insha Allah, an taƙaita littafin akan matsaloli, kuma muna fatan za mu kammala karatun littafin a tsakankanin darussa kamar 30 da 'yan kai, ba zai kai darussa 40 ba insha Allah ta'ala. Bi ma'ana kowane darasi za mu ɗauki matsala guda, saboda littafin ya rubuta shi a ƙarƙashin al-masail. Wa inna allazi kutiba laha az-zuyu'u wa shuhra fi awsat as-salafiyyin khassa huwa sharhuha allazi katabahu al-allama bin Abi al-Izz al-Hanafi. Duk da cewa za mu karanta matnul aqidati tahawiyya, amma kuma za mu ringa ɗauko bayani daga cikin sharhan da malaman sunna suka yi ma littafi, musamman sharha na Ibnu Abil Izz al-Hanafi wanda ya samu karɓuwa wajen masu aqida ta Ahlus sunna, wato as-salafiyya. Matsala ta biyar, duk da kyawun littafin nan da muka yi bayani a kai, abin da Bahaushe yake faɗa, mutum tara yake bai cika goma ba. Littafin yana da kurakurai. Waɗannan kurakurai ba ni ne na gano su ba, malaman suna da suka yi ta sharhan wannan littafin su ne suke ta bayani akan kurakuran da ke cikinsa. Kurakuran ba su da yawa, to amma kuskure ta aƙida ba a ɗaukan ta kuskure ƙarama. Don haka ana ɗaukan kuskuren da ke cikin littafin babban al'amari. Wannan dalili shi yasa aka samu fitattun malamai suna sharhinsa, saboda ya samu karɓuwa a wajen musulmai gaba ɗaya. To yana buƙatar a yi sharha a nuna ma 'yan uwa musulmai ga inda kuskure yake cikin littafin al'imamu Tahawi. Idan kana karanta littafin nan, kana da buƙatar ka samu littafin Fathul Majid. Dalili kuwa, saboda al'imamu Tahawi wato ya yi sakaci ta sashin bayani game da abin da ya danganci tauhidi. Amma littafin Fathul Majid, Kitabu Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, da sharhin littafin da ake ce ma Fathul Majid, littafin da jikan Muhammad bin Abdul Wahab ya rubuta wanda ake kiransa a Sheikh Abdulrahman bin Hassan, waɗannan littafai suna da albarka. Idan ka mallaki Fathul Majid, to za ka samu wato cikakkiyar fahimta in ka ƙara da wannan littafi na Al'aqidatu Tahawiyya. Wato karanta littafin Al'aqidatu Tahawiyya shi kadai baya wadatar maka wajen fahimtar tauhidi. Sannan kuma littafin nan ya samu sakaci guda ta sashin ilimi game da ƙaddara. Akwai buƙatar ka samu littafin da ake kira Ma'arijul Qabul, littafin Hafiz Hakami, wanda ya talhisin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya da ake kiransa Shifa'ul Alil alladhi huwa min ahammil maraji'i lidirasati li mawdu'il qadar. In kana son ka karanta ilimi game da al'amari na kaddara, to kana da buƙatar neman littafin Hafiz Hakami da ake kiransa Ma'arijul Qabul. In ka duba mujallar na biyu, shafi na 326, sannan ka samu littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya wanda ake kiransa Shifa'ul Alil. Waɗannan littafai in ka mallake su, to insha Allahu ba za ka samu tangarɗa ba game da fahimtar ƙaddara ta sashin aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Matsala ta shida, me ya dalilin da ya sa muka dakatar da karanta littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim? Akwai dalilai da ɗan dama.
Amma mafi muhimmanci shine littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim yana karantar da mu'amala ne tsakanin musulmai da kafirai, abinda ake ce ma alwala wal bara, bisa la'akari da uslubi na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen karantar da al'umma. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatarwa shine gyaran aqida da farko. A don haka zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka, bi ma'ana qad baqiya fi Makka ba'da al-bi'sa 13 aman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka tsawon shekara 13. Me yake yi? Yad'u an-nasa ila tauhid wahdahu wa islahi al-aqida. Manzon Allah yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, yana gyara musu aqida. Me dalili? Saboda li'annaha al-asasu alladhi yaqumu alayhi bina'u ad-din. Aqida ita ce foundation wanda ake ginin addini akai. Sannan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara 13, sannan ya karantar da mutane yanda ake zamantakewa tsakanin musulmai da kafirai. A fakana uslubuhu, tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen karantarwa shine i'tiqadun sahih. Abu na farko shine a karantar da mutane su samu aqida ingantacciya. Wannan aqida ingantacciya ita ce za ta kai ga sulukun sahih, a samu kyakkyawar tsari na rayuwa wanda tuwafiqul qawla wal fi'la imanun wufqa kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam. Ya gina aqidar mutane da farko tsawon shekara 13. Bai fito yana cewa mutane ku bar kaza ku yi kaza ba, sai bayan aqida ta nuna a cikin zukatan mutane. Wa biduni haza la budda min al-ishkal. Matukar ba a koma ga aqida ba, dole za a taras da matsala. Dalili kuwa, mutane zai zamanto suna da gurguwar fahimta ta wajen aqida, i'tiqadun khati'in, an samu kuskure ta wajen aqida. To dole ne duk yanda ka karantar da mutane su gyara hali, wallahi sai dai kai karantarwanka, amma abu ne wanda bai yiwuwa. Dole ne a samu sulukun khati', imanun bil qawli duna fi'l. Za a samu imani da harshe babu aiki, aw imanun mukhalifun li kitabillahi wa sunnati nabiyhi. Don haka yasa da zaran an faɗi magana sai yayi nauyi, wannan magana ta yi nauyi wajen ɗauka. Me ya dalili? Saboda zuciyar ba ta samu ingantacciyar aqida ba. Wa dhalika li anna al-insana mukawwan min jasadin wa aqlin. Shi dan adam Allah maɗaukaki ya halicce shi ne da jiki, sannan kuma akwai hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana suranta yadda alaka tsakanin abubuwa biyu ɗin nan suke, yace wa idza salaha al-qalbu salaha sa'irul jasadi. Idan zuciya ta gyaru, sauran dukkan jiki sai ya gyaru. In kana ɗaukar misali yadda Allah Maɗaukaki ya bamu labari cikin Alƙur'ani, wannan shine tsarin karantarwan annabawan Allah, ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, duka annabawa haka nan suke, suna fara karantar da mutane aqida kafin aiki. Idan aqida ta yi ƙarfi, nan da nan sai mutum ya samu sauƙi wajen aikinsa. Kamar misali, ka ɗauki labarin Annabi Musa alaihi salam a lokacin da yake tare da Fir'auna. Fir'auna ya tara matsafa, yana son su yi gasa da Annabi Musa alaihi salam, su gwada ma Annabi Musa cewa sun iya sihiri. Aka yi sanarwa sassan duniya, matsafa suka zo. Falamma ja'a saharatu, lokacin da matsafa suka zo, mai suka ce wa Fir'auna? Qalu li Fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Za a biya mu in mu muka yi nasara ko kuwa aikin banza za mu yi? Yace a ƙwarai za a biya ku. Kaga wannan ya gwada maka duk aikin da ɗan adam zai yi babu aqida, to yana aikin nan ne don duniya. Wanda malamai suke cewa matuƙar mutum ba shi da aqida, to baya rabuwa da yarda Da capitalism, abin da za ka samu ribarsa a nan duniya ka mai da hankali a kansa, ba ka la'akari da abin da ribarsa take kiyama. Amma ka lura, fama kana lahum min tumuhin illa al-fawz bi shay'in min al-ajri wa shuhra. Abin da suke buƙata shine a biya su, su samu shahara a duniya. Don haka Fir'auna ya musu alkawari, ya ce wa innakum idan laminal muqarrabin, kuna ma cikin na kusa da ni, bayan cewa zan biya ku kuma zan ba ku manyan mukamai. Suka ce to za mu yi. Amma lokacin da aka gwada sihiri tsakaninsu da mu'jiza ta Annabi Musa alaihi salam, walamma khalaqat bashashatul imani qulubahum, Allah madaukake musu albarka, suka samu imani a nan take suka musulunta. Bayan sun musulunta, Fir'auna ya ce dole ne ku bar addinin nan. Suka ce lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qadin innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Wallazi fatarana faqdi ma anta qadin innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, a suratu Taha. Suna cewa ba za mu bar imani ba sai dai kai abin da za ka aikata. Wato idan imani yana zuciya, jiki baya ganin nauyin abin da zai aikata. Amma idan imani bai kafu a zuciya ba, to wallahi jiki yana nauyin ɗaukan abin da duk aka faɗa. Don haka ita aqida, yanda Allah ya karantar da mu cikin Alqur'ani, fahiya fil qalbi kal bazratil hayya, kamar ka ɗauki iri ne ka je gona, ka ɗauki iri ka shuka fi thara, ka yi huɗa, ka yi shuka, fayantaju al-i'tiqad amalan salihan kama nataja tilka al-bazra samaran tayyiba. Kamar yadda ka shuka ƙwaya sai ta fitar da hatsi, to haka imani yake, idan ya kafu a zuciya sai ya haifar da aiki na ƙwarai. Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama. Kaga Allah ya buga mana misali da kalmar shahada, ita ce kalmar imani. Idan ta natsu a zuciya, aiki sai ya miƙe ko ina, mutum baya samun wahala. Allah maɗaukaki ya ce asluha thabitun, asalin kalmar ta tabbata a zuciya, wa far'uha fis sama, saboda haka rassanta suke wato miƙewa cikin sama. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Allah yana buga wa mutane misalai a cikin Alqur'ani da fatan su yi tunani. Sai Allah ya ba da misali wa masalu kalimatin khabisatin ka shajaratin khabisa ijtuffat min fawqil ardi ma laha min qarar. Ashe kalmar da bata natsu a zuciya ba, idan kalmar shahada bata yi ƙarfi a zuciya ba, to zai yi wuya a samu aikin ƙwarai. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shekara 13 yana gina aqidan sahabbansa. Bayan shekaru 13 ɗin na aqida ta nuna, sannan ya saka musu dokoki. Ana kawo doka sai su ɗauka, babu dokan da take musu wahala. A cikin shekara 30 suka ci duniya da yaƙi. Allah shi sa mun gane. وهي الشجرة الطيبة التي ضرب الله بها المثل لكلمة التوحيد، إنما تستقر في القلب الصادق فتصمر الأعمال المقوية للإيمان. Idan kalmar imani ta tabbata a zuciya, to sai ta ba wa ɗan adam damar ya yi aiki cikin sauƙi. Don haka malamai suke ba ma tauhidi muhimmanci. Don mutumin da bai san Allah ba, wallahi zai yi wuya ya yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa sahabbansa, ana a'lamukum billah wa atqakum lahu, na fi ku sanin Allah, don haka na fi ku kiyaye Allah. Don wanda ya fi kowa sanin Allah dole ya fi kowa kiyaye dokokin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sanin Allah, saboda haka yasa aikin shi ya fi na kowa kyau. Haka nan sahabbansa daga cikin al'ummarsa babu waɗanda suka kai sahabbai wato sanin Allah, don haka yasa ayyuka na sahabbai ya fi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wancan aya ta suratu Ibrahim kamar yadda Abdullah bin Umar yake faɗa. Hadisi yana Sahihul Bukhari.
Hadisi na 60: inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu waraquha wa innaha masalul muslim, haddisuni ma hiya. Manzon Allah yake ce masahabbai, daga cikin itatuwa akwai wata bishiya da take kamar musulmi, ganyenta baya faɗuwa, ku gaya min wace bishiya ce. Abdullah bin Umar ya ce fa waqa an-nasu fi shajaril bawadi, mutane suka dinga harsashe itatuwa da suke daji. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba. Abdullahi bin Umar yana cewa fa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, tunani ya zo min cikin rai akan cewa wannan bishiya dabino ake nufi. Fasta hayaitu, amma sai na ji kunyar magana saboda a majalisin akwai mahaifina, manyan mutane ke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaro ƙarami yayi magana a tsakanin manya. Sai ya shiru. Sun makalu, sahabbai ba su iya cankar wannan bishiyan ba, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: haddisna ma hiya ya Rasulullah, ka gaya mana wace bishiya kenan da take kama da mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya nakhla, ita ce itaciyar dabino. Abdullahi bin Umar yana gaya wa babansa lokacin da manzon Allah ya wannan tambaya, ni na san amsar amma kunya ta hana ni faɗa. Sayyidina Umar ya masa faɗa, ya ce me ya hana ka faɗa ni kuma in yi alfahari, ko da ban san amsa ba ɗana ya sani. Kaga ko da bai san amsa ba, ai zai ji daɗi a ce kuma ɗansa ya sani. Fal mu'min kulluhu tayyibun qalbuhu wa lisanuhu wa jasaduhu bima sakana fi qalbihi min al-iman wa zahara ala lisanihi min adh-dhikri wa ala jawarihi min al-a'mal salihah allati hiya samaratul iman. Abin da ke sa mutum yayi aikin ƙwarai shine tabbatar imani a zuciyarsa. Me ke sa imani ya tabbata a zuciyar bawa shine aqida na ƙwarai. Wannan dalili yasa malamai suke kwadaitarwa, suke karfafawa akan a fara neman ilimin aqida kafin a karanta wani ilimi na daban, saboda ilimin aqida shi yake samar maka imani, wanda imanin nan shine wanda yake baka damar ka yi aiki da abin da kake ji ko kake karantawa. Akwai littattafai da aka rubuta akan muhimmancin haka, kamar misali I'adatu Siyaqatil Umma, da wani littafi da ake kira Al-Aqidatul Islamiyya wa Atharuha 'ala al-Muslimin, da littafin da ake kira Al-Aqidatu Marhalatun Dirasati Shar'iyyati Al-Amma, littafin Ahmad bin Suleiman Al-Kindi. Matsala ta bakwai wacce nake son magana a kanta ita ce sanin ma'anar aqida, domin da dama mutane ba san me ake nufi da aqida ba. Bi ma'ana ma ma'anar aqida, me ake nufi da aqida? Kamar yadda muka ce littafin da za mu karanta shine Matnul Aqidati Tahawiyya, littafi ne da yake karantar da aqida. Idan ka duba littafin da ake kira Alwajizu fi Aqidati Salafi Salih, littafin Abdulhamid Al-Athari, shafi na 29, yana cewa al-aqidatu fi lugha min al-aqdi wa huwa ar-rabt wal ibram wal ihkam wa tawaffuq wa shidda bi quwwa wa tamasuk wal murasa wal isbat. Idan aka ce al-aqida a harshen Larabci shine daurewa, kamar da Hausa kenan, a daure a tamke, wanda shi ake ce ma al-aqida. Wal aqdu naqibul halli, ya ce an kulle, kaga sabanin an warware. Daure abu shi ake ce ma aqida. Wa yuqalu aqadahu yaqiduhu aqdan, wa minhu uqdatul yamini wan nikah. Shi yasa ake cewa an kulla alkawari ko an kulla rantsuwa ko an kulla aure, kuma ba yanda aka faɗa da Hausa ya dace da yanda shari'a ta zo da shi. Kamar misali ayar Alqur'ani, Suratul Ma'ida, aya ta 89, Allah yana cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, bima aqadtumul ayman. Allah bai kama ku da suƙud da baka da mutum kan yi lokacin rantsuwa, amma Allah zai kama ku da rantsuwar da kuka kulla, aqadtumul ayman.
Wato rantsuwa da kuka kulla, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama ku da laifinsa, amma kamar kuskure da aka zai tafa. Idan ka dawo ta sashin fahimta na shari'a, al-aqida, abin da ake ce ma aqida shine al-hukmu alladhi la yaqbalu shakki fihi lada mu'taqidihi, wanda yake da wani fahimta, wannan fahimtar baya shakka a kansa, wanda shi ake ce ma aqida a zuciyarsa. Kamar al-aqidatu fi din ma yuqsadu bihi al-i'tiqadu duna al-amal. Don haka in aka ce aqida na addini, ana nufin abin da zuciya ta kulla banda aiki, abin da zuciya take kullawa banda aikin da kake yi da jikinka. Kamar misali ka aqidatu wujudillah, cewa akwai Allah, ai baka taba ganin Allah ba, amma kuma ka yarda akwai Allah. Yardan da kai ɗin nan tabbatacce a zuciyarka kenan, ka kulla imani a zuciyarka akan cewa akwai Allah. Don haka wannan aqida ne, saboda abu ne wanda ke cikin zuciyarka. Wa ba'sur rusuli, kamar misali a ce an aiko manzanni, su Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa, Annabi Ibrahim da annabawa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, ka yarda kuma baka taba ganin su ba. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baka gan shi ba, baka san shi ba, amma ka yarda an aiko shi, wannan aqida ne. Don haka abin da ake nufi da aqida shine abin da zuciya ta kulla wanda bai danganci aiki na jiki ba, dun al'amal. Ma'ana khulasatu ma aqada al-insanu alaihi qalbuhu jaziman bihi fa huwa aqida, sawa'un kana haqqan aw batila. Malamai suna cewa duk abin da zuciyarka ta yarda da shi, wanda shi ake ce ma aqida, kuma wannan abin ko da a ce ba gaskiya ba ne. A fahimtar malaman sunna, al-aqida hiya al-umur allati yajibu an yasduqa biha al-qalbu, abin da ake son zuciya ya yarda da shi, ya gaskanta, zuciya ta yarda da shi, ta gaskanta, wannan abin shi ake ce ma aqida. Wa tatma'innu ilaiha an-nafs hatta takuna yaqinan sabitan la yumazijuha raib. Ya kasance a zuciyarka ka yarda da abu, babu shakka tattare da wannan abin, shi ake ce ma aqida. Al-imanul jazim, wato bi ma'ana ana son a samar da imani mai ƙarfi a zuciyarka, alladhi la yatatarraqu ilayhi shakkun lada mu'taqidihi, wa yajibu an yakuna mutabiqan lil waqi', la yaqbalu shakkan wala zanna. Fa in lam yasilu al-ilmu ila darajati al-yaqin al-jazim la yusamma aqida. Ta sashin malaman sunna suna cewa abin da ake so zuciyarka ta kulla na aqidar musulunci shine ya zamanto babu shakka a tattare da zuciyar naka. Amma idan zuciyarka tana kokontonsa, to wannan ba a cewa kana da aqida, sai a ce wani ba shi da aqida, saboda zuciyarsa tana shakka. In ka ji an ce wani ba shi da aqida, to ana nufin zuciyarsa ba ta tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ma al'umma ba. Don haka abin da ake ce ma aqida shine imani akwai Allah. Wannan imanin ka tabbatar a zuciyarka, ba ka shakka ko da wasa. Wa ma yajibu lahu, da abin da yake wajaba tattare da imani da Allah din, saboda in ka yarda akwai Allah, to kuma akwai abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya shar'anta, dole sai ka yarda da su game da tauhidinsa, abin da ya danganci uluhiyyatuhu wa rububiyyatuhu wa asma'uhu wa sifatuhu. Sunayen Allah ka yarda da su, sifofin Allah ka yarda da su, cewar Allah ya fi cancantar ya cancanta a bauta ma, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake halitta, shi yake azurtawa, shi yake ba da haihuwa. Duk waɗannan abubuwa ka yarda a zuciyanka babu shakka, to sai a ce wannan yana da aqida. Ka yarda akwai mala'iku, kaga baka taba ganin su ba. Ka yarda da mala'ikun Allah da littafan Allah da manzannin Allah, wal yawmil akhir, wanda shine arkanul iman, wal qadari khairuhu wa sharruhu, ka yarda da kaddara alherinsa da sharrinsa, wa bi kulli ma ja'at bihi an-nusus as-sahiha min usul ad-din wa umuri al-ghaib wa akhbarihi. Duk abin da nassin shari'a ta zo da shi, kamar misali abin da ayar Alqur'ani ta karantar da abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce ya karantar, ka yarda hadisan manzon Allah gaskiya ne, Alqur'ani gaskiya ne, wa ma ajma alaihi salafu salih, abin da magabatan ƙwarai suka yarda da shi ka yarda gaskiya ne. Duk waɗannan abubuwa suna da alaƙa da zuciya, wanda shi ake ce ma aqida. Wa taslimu lillahi ta'ala fil hukmi wal amri wal qadri wash shar'i wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam bi ta'ati wat tahkim wal ittiba'. Ya kasance Allah ka miƙa wuya gare shi ta wajen hukuncin da ya maka, ta wajen shari'a da ya tsara. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka miƙa wuya ta wajen biyayya gare shi, sannan da ɗaukan umarninsa. In ka duba littafin da ake kira Mabahisu fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a, littafin wani malami da ake kiransa Nasir bin Abdul Karim Al-Aqal, shafi na 9 zaka gani. Wato wannan ita ce fassara ta aqida. Don haka idan aka ce littafin nan yana karantar da aqidar Ahlus Sunna, kaga kenan ka fahimta aqida shine abin da zuciya ta yarda da shi. Abin da zuciya ta yarda da shi yana da yawa. Kafiri ya yarda a zuciyarsa mai halittarsa wani ne wanda ba Allah ba. Amma aqidan da ake so ka samu ake karantar da kai a wannan littafi ba kowace aqida ba ce, aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaga kenan sai kuma ka koma ƙoƙarin sanin suwaye Ahlus Sunna wal Jama'a, li'annaha hiya al-islam allazi irtadahu Allah dinan li ibadihi, wa hiya aqidatu al-qurun ath-thalatha al-mufaddala. Idan aka ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, ana nufin aqidar musulmai da suka yi rayuwansu a ƙarni guda uku na farko, daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbainsa, tabi'ai, sai kuma tabi'in tabi'ai. Waɗannan su ne salasatu qurun. Waɗannan su ake kira wato as-salafu salih. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim: khairul quruni qarni alladhi bu'istu fihi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafificin karni shine wanda aka turo ni cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan al'ummarsa tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, ya ce daga cikin al'ummarsa waɗanda suka fi alkhairi su ne na farko waɗanda ya zamani da su, wato sahabbansa, alladhi bu'istu fihim, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biyo bayan sahabbai su ne tabi'ai, summa alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biyo bayan tabi'ai su ne tabi'in tabi'ai. Kaga an samu karni guda uku. Hadisin muttafaqun alai. A wannan dalili yasa malamai suke cewa idan kana son ka tsira, to sai ka koma riko da abin da waɗannan al'umma guda uku suka riƙe, sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'in tabi'ai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce muttafaqun alai, wanda ana cewa hadisin nan ya kai haddi na at-tawatur, saboda sahabban da suka rawaito hadisin nan suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul qurun, mafi alkhairi daga cikin karnoni na al'ummata da su ne waɗanda ne zamani da su, alladhi bu'istu fihim, sahabbai kenan, sannan waɗanda za su biyo bayan su, sannan waɗanda za su biyo bayan su. Kaga an samu al'umma kashi uku. To idan kana da hankali, aqidar wa zaka nema saboda ka tsira a kiyama? Aqidar waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaidan suna tare da alkhairi, su ne sahabbansa, tabi'ai, tabi'in tabi'ai. Kaga kenan in kai riko da aqidar waɗannan, in aka ce aqida, abin da suka kudurta a zukatansu, abin da sahabbai suka yi imani da shi, abin da tabi'ai da tabi'in tabi'ai suka yarda da shi, suka yi riko, in kai ma ka riƙe wannan abin to zaka tsira. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mun karanta a darasin Iqtida'us Siratul Mustaqim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ummarsa za ta kasu kashi 73, kullu hafin nari illa wahida, duk za su tafi wuta sai kaso ɗaya. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam su waye waɗanda suke wannan kaso guda? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana ala mislima ana alaihi yawma wa ashabi, wanda ya yi riko da irin abin da ni na yi riko da shi ni da sahabbaina, to zai tsira. Amma wanda ya bar riko da abin da ni na riƙe da kuma sahabbaina, to yana cikin waɗannan al'ummomi 72. Allah shi kare mu.
Don haka yasa kaji ana cewa aqida ta as-salafu salih, magabatan ƙwarai, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ita ce aqidar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqidan tabi'ai da kuma tabi'in tabi'ai. Wannan ita ce aqida da littafin nan yake karantarwa. Akwai hadisin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yarda. Abdullah bin Umar ya ce wata rana khatabana Umar, Sayyidina Umar ya mana huduba, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni qumtu fikum, na miƙe cikin ku, ka qiyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fina, kamar yadda manzon Allah ya miƙe a cikin mu, mu sahabbai. Sayyidina Umar yana cewa kamar yadda kuka ga na tsaya a cikin ku a yanzu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya tsaya a cikin mu, mu sahabbai. Lokacin da manzon Allah ya miƙe, kala sai ya ce mana usikum bi ashabi, ina muku wasiya game da riƙon sahabbaina, ku kula da su, summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda za su biyo bayan su ku riƙe su, summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda za su biyo bayan waɗannan ku riƙo da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, inji Sayyidina Umar yana gaya wa mutane, ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yana gaya mana, ina muku wasiya. Idan aka ce wasiya ana maka umarni mai ƙarfi. Usikum bi ashabi, ina muku wasiya ku riƙo da sahabbaina, summa alladhina yalunahum, waɗanda za su biyo bayan su, summa alladhina yalunahum, waɗanda za su biyo bayan waɗancan. Kaga an samu ƙarni guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yafshul kadhib, sannan ƙarya za ta fara yaɗuwa a duniya bayan ƙarni guda uku ɗin nan. Lokacin barna zai shigo duniya. Don haka yasa yanzu ka gani al-Imam Tahawi a zamaninsa mutane ba su buƙatar babban littafi akan aqida, sai ya rubuta dan wannan. Amma a zamanin nan in ka ɗaga ma wani sai ya rena, anya aqidan ba tafi wannan littafin ba, saboda mun yi nisa da zamanin manzon Allah. Amma in kana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka ma buƙatar littafi don ka samu aqida, saboda aqidan tana nan da ƙarfinta. Idan haka yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani littafi da suka rubuta na aqida na wane ne, saboda darasin da manzon Allah ya ba su ya ishe su. Duniyar tana nan da imani. Tabi'ai suna zuwa, almajiran sahabbai su ma haka, ba su da buƙatar wani babban littafi kafin a ce sun fahimci aqida. Sai tabi'in tabi'ai. To zamanin su al-Imam Tahawi abin da manzon Allah ya faɗa sai ya tabbata, thumma yafshul kadhib. Miyagun malamai a wancan lokacin ba su fara zuwa duniya ba, amma bayan ƙarni guda uku daga nan aka fara samun ɓatattun malamai waɗanda suke ƙoƙarin ɓatar da jama'a. Zamanin su al-Imam Tahawi sai ce to akwai buƙatar fa a rubuta littafi, sai ya rubuta wannan littafi ya tabbatar maka da aqidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, tabi'ai. Manzon Allah yake sai bayan ƙarni uku ɗin nan ya wuce, thumma yafshul kadhib, ƙarya za ta yaɗu a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yahlifa ar-rajul wa la yustahlaf, sai an kai lokacin da mutum zai rantse ba a nemi ya rantse ba, ba a nemi ya rantse ba, za ka ji yayi rantsuwa. Yanzu kaga da an faɗa ka san ba abin mamaki ba ne, saboda kowa yana yi. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba a yi. Shi ne manzon Allah yake ce musu sai bayan ƙarni uku za a samu zamanin da mutum baya daraja Allah, zai kira sunansa ya rantse ba amma ne ya rantse ba. Wanda a zamanin manzon Allah kafin ka rantse sai magana ta kai gaban manzon Allah, abu ya zama babban rigima, a ce to za ka rantse, sannan sai a rantse, kamar misali a kotu. To shi wannan yanzu tun daga maganar ma ya maka rantsuwa, ba a ma ce gaban alkali ba, ya rantse ba a nemi ya rantse ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai sai bayan karni uku abin zai auku, wanda shi zai nuna maka gurbatan zamani, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa al'amura za su dinga lalacewa har zuwa ƙarshen zamani. Allah shi kare mu. Wa yashhadu shahidu wa la yustashhad, mai shaida zai kafa shaida ba a nemi ya zo ya kafa shaidan ba, da ya ji wani na kotu sai ya tafi, ina alkali, ina shaida, bai ma san rigimar yadda ta yi ba. Yanzu akwai mutanen da ke sayan shari'a da kuɗinsu, Saboda hanya ce ta abincinsu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida sai an neme ka kake yin ta. Manzon Allah ya ce to wannan ba zai auku ba sai a bayan karni guda uku ɗin nan mutane za su bayyana masu irin wannan hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala kusani la yakhluwanna rajulun bimra'atin, kada namiji ya keɓe da wata mace, idan kuwa ya keɓe da mace illa kana salisu kuma shaitan, to babu shakka na ukun su shine shaitan. Wanda a wancan zamani kenan ko manzon Allah ya hana mutum ya keɓe da mace, in kuwa ya keɓe da mace to na ukun su shine shaitan. Har yanzu haka din ne, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi. Yanzu kuwa ƙoƙarin halatta shi ma ake, ba wai ana yi ba. A halatta mutum ya keɓe da mace, wannan ba wani abu ba ne na laifi. Amma Allah ya ce alaikum bil jama'a, ina muku wasiya ku yi riko da jama'a, wato ku yi riko da aqidan da mafi yawan Ahlus sunna suke riko da shi. Kada ya zama to aqidar ka kullun ta fanɗare, ka dubi aqidar da akasarin mutane na duniya musulmai suke riko da shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa ba ta haɗuwa akan bata. Manzon Allah ya faɗi wannan, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta haɗuwa akan bata. Manzon Allah ya ce alaikum bil jama'a, ku yi ƙoƙarin riƙon abin da mafi yawan musulmai suke riko da shi, wa iyyakum wal furqa, ku kiyaye rarrabuwa, fa inna shaytana ma al wahid, saboda shaytan yana tare da mutum guda, wa huwa min al ithnain ab'ad, amma shaytan ya fi nisa ga mutum biyu. Idan aka samu mutane biyu to shaytan yana nisantar su, amma idan aka samu mutum ɗaya shaytan yana tare da shi. Man arada bahbu hatal janna, wanda yake son shiga aljanna falyalzam jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yayi riko da abin da jama'a mafi yawa suka yi riko da shi. Man sarrathu hasanatuhu, manzon Allah ya ce wanda kyakkyawan aikinsa ya masa daɗi, wa sa'atu sayyi'atuhu, mummunan aikinsa ya bata masa rai, fa zalikal mu'min, wannan mutumin yana da imani. Wannan hudubar ta Sayyiduna Umar ya yi ta ne saboda karantar da mutane hudubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. Hadisin al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, kuma yana cikin Sunan Tirmizi. Al-Imam al-Hakim da Muhammad Nasiruddin al-Albani sun inganta hadisin. In ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallal na 11, shafi na 591, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana game da mas'ala ta aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, magana mai tsawo. A don haka aqidar da wannan littafin ke karantarwa shine aqidar Ahlus sunna, aqidar sahabban manzon Allah, aqidar tabi'ai da kuma tabi'in tabi'ai. Don haka yasa a shimfidar littafin yayi bayani akan cewa ya rubuta littafin ne saboda bayyana, wato ya ce hadha dhikru bayani i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a. A farkon littafin da ka buɗe, na rubuta littafin nan saboda bayanin aqida abin da Ahlus sunna wal jama'a suke kudurtawa ala mazhabi fuqaha al milla Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi wa Abi Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alaihim ajma'in wa ma ya'taqiduna min usul ad-din wa yadinuna bihi li rabbil alamin. Don haka aqidar da littafin ke karantarwa aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a kuwa su ne waɗanda suke riko da aqidar sahabban manzon Allah da aqidar tabi'ai da kuma tabi'in tabi'ai. Suna riƙon aqidar nan bisa hujja, ba a faɗa musu magana da ka su ɗauka, dole sai an jingina ta da hujja. Kamar misali hadisin nan da Sayyidina Umar ya kawo yana bayanin hujjar riko da aqidar sahabban manzon Allah. Annabi ne ya ma mutane huɗu ba sahabbansa, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa. Manzon Allah ya ce musu usikum bi ashabi, ina muku wasiya ku yi riko da sahabbaina, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Kaga manzon Allah ne ya umarce mu mu yi riko da aqidan sahabbansa da aqidan tabi'ai da kuma aqidan tabi'in tabi'ai. Ya za a yi ka gane kana da imani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa man sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayyi'atuhu fa huwa mu'min. In za ka tuna wani abu mai kyau da kai sai ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta.
Kamar misali, ka taɓa ba da sadaka lokacin da ake neman taimako, ko ka taɓa taimaka ma wani ya tafi jinya, ko kuma ka taɓa gina masallaci ko makaranta. Duk sa'ilin da ka tuna wani abu mai kyau da ka aikata, sai ka ji ranka yayi daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to akwai alamar imani na zuciyanka, saboda ita aqida baka iya ganin ta, amma ya za a yi ka tabbata kana da ita? Manzon Allah ya ce in ka tuna abu mai kyau sai ka ji daɗi, to akwai alamar kana da imani. Sannan kuma in ka tuna abu mara kyau sai ka ji zafi, to akwai alamar kana da imani. Saboda idan mutum ba shi da imani, baya jin zafin saɓon Allah, jin daɗi yake idan ya tuna ya taɓa saɓa ma Allah a maimakon ya ji zafi a zuciyarsa. Wannan alama ce da take gwada cewa zuciyar mutum akwai imani ko kuma babu. A duk da cewa ba wai yana da alaka ne da aqida da ake karantarwa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa waɗannan maganganu ya yi masahabbai a lokaci guda. Muhimmin abin da manzon Allah ya gaya musu shine ku yi riko da aqidar sahabbaina, ku yi riko da aqidan waɗanda suka biyo bayan sahabbaina, ku yi riko da aqidan waɗanda za su biyo bayan sahabbaina. Ga hadisin nan da muka karanta, muttafaqun alai: khairul quruni qarni alladhi bu'istu fihim, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin al'umma ita ce al'ummar da aka turo ne a cikin su, wato sahabbansa, sannan waɗanda za su biyo bayan sahabbansa, sai kuma waɗanda za su biyo bayan sahabbansa. Saboda haka ilimi na aqida ya fi muhimmanci akan ilimi na ibada, saboda idan aqida ba ta tabbata a zuciyarka ba, to ibada kama Allah Tabaraka wa ta'ala bai karɓa. Sannan kuma idan aqida ba ta da ƙarfi a zuciya, za a gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma magana sai ta wuce ta kunna ka, ba za ka ɗauka ba. Sai a shekara ana karantar da kai sunnar Manzon Allah, amma ɗauka ya maka wahala. Dalili, saboda zuciyarka akwai rauni ta sashin aqida. Wallahi gaskiya ne. Don haka yasa sahabban manzon Allah da shike suna da ƙarfin aqida, idan manzon Allah ya faɗi magana, sam'an wa ta'atan, nan take suke ɗauka kuma su yi aiki da ita. Kuma ko da abin da manzon Allah ya umarce su da shi ɗin nan ya saba ma abin da ransu yake so, wallahi za su fifita biyayya ga manzon Allah akan abin da rayukansu suke so. Wannan dalili yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana a cikin Alqur'ani ya yarda da su. Muna karanta ayoyi akan haka wanda zai tabbata har zuwa ƙarshen zamani. Me yasa Allah ya yarda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda ƙarfin aqida ta sa suna ɗaukan maganar Allah da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muka sa littafin Iktida'us Siratal Mustaqim, mun riga mun fara karanta littafin nan mai tama. To shi yasa tunda muna karanta aqida, bari mu karanta kuma littafin da ya shafi alwala wal bara, suna tafiya kafada da kafada. To daga baya sai karatu mai ta mai dakata, kaga kenan sai na aqida ya dakata, ya zama to kuma littafin iktida'u yana ci gaba. To sai ya zama kamar kuskure, akwai buƙatar mu sauke wannan littafin kafin karanta abin da ya danganci alwala wal bara, domin lokacin ne zai zamanto karantarwar namu yana tafiya daidai karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa an yi kyakkyawan fahimta akai. Kuma muna da buƙatar waɗannan littafai, yana da kyau a mallake su da yawa. Kuma ina ba da shawara ga 'yan uwa, wannan littafin babu littafin da ma yake buƙatar ka haddace kamar littafin Al'aqidatu Tahawiyya, domin babu littafin da ya samu karɓuwa a duniya dangane da karantarwar aqida kamar littafin Al'aqidatu Tahawiyya. Don haka yasa malamai suke ba da shawarar haddansa, kuma haka nan yara ya zamanto an karantar da su su haddace, saboda littafi ne da yake buƙatar darasinsa yana tare da mutum a koda yaushe. A matuƙar mun samu kyakkyawan fahimta game da wannan littafi, insha Allahu babu wanda zai samu matsala ta wajen fahimtar wata matsala ta aqida daga cikin aqidu na ƙwarai, wato na musulunci. Allah ya sa albarka cikin karatu da za mu yi. Sannan kuma jama'a suna ganin kamar ko an daina amsa tambaya, ba mu daina ba, illa dai ba za mu baka wata takarda don ka rubuta ba. In kana da buƙatar tambaya ka rubuta, insha Allah ta'ala za a amsa. Allah ya sa an gane. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.